Abin da za mu fara da shi shine jajantawa. Jaje.
Gaskiya ne.
Ga mutanen da aka je garuruwansu, aka je aka yi wannan tambayoyi. Amma tambayoyi waɗanda sun yi kama da na kafirai, amma waɗanda suka yi tambayoyin mine ne?
Musulmi ne.
Musulmi ne, amma tambayoyinsu sun yi kama da na kafirai. Farko daga cikin garuruwan da aka je aka yi waɗannan tambayoyi, akwai Jega, nan ne garin farko wanda aka yi wannan tambaya. To tunda ita wannan ƙungiya mun riga mun cinye ta gasa, sun riga sun zama namu, dole mu jajanta masu.
Dole ne.
Tunda sun yi hidindimu na tarbar baƙi da dafa abinci da kuɗin transport da kuma hidima ta yau da kullum, an zo an haɗa mumbari, yan agaji sun yi fareti, kuma gashi an yi abun bai yi amfani ba.
Ƙwarai kuwa.
Farko akwai mutanen Jega, shine garin da suka yi tambayan goman farko ai. Daga nan sai Mina, sai Bauchi, sai Gombe, sai Zaria, sai Katsina, sai Damaturu, sai Iware, sai Jimeta, sai Legas. Shine garuruwan da suka yi waɗannan tambayoyi guda 100.
Guda 10 kuma tambayoyi.
Kuma kowane gari guda 10 aka yi. Kaga yan haɗa ya zama nawa?
100.
Ya zama 100. To abun jajen shine gashi an yi tambayoyin kuma. Ka san shekara nawa aka bamu cewa mu ansa tambaye? An bamu shekara 50 ne.
Kai, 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 kai.
Shekara 50 suka bamu, suka ce to sun bamu shekara 50 mu ansa wannan tambaya. To kuma abun mamaki, a cikin shekara 50 ɗin nan ga a rana ɗaya talin tal muka ansa wannan tambaya. To amma ina so in kawo wasu misalai da zan buga. Akwai abubuwa guda uku da nake so in yi jan kunne kansu. Jan kunne na ɗaya, wato daga yanzu kada wani ya ƙara cewa wai mun cinye ƙungiyar Izala, sai ka riƙa cewa ɓangaren 'yan tawaye.
Haka ne.
Banda ta su Baba na Jos. Su Baba na Jos kaga su ba su kulle kullen sharri, kuma na tabbatar, na san dai su Baba na Jos ban yadda da su ba, ba su yadda da ni ba, amma na tabbatar sun san waɗannan sun yi su jahilci, kuma sun yi su sharri, kuma sun linka su maula. Ko ba haka ba ne?
Haka yake.
Da haka kenan su suka yi wannan tambaya, su ɓangaren suwa? Ɓangaren 'yan tawaye.
'Yan tawaye ne.
Yawa, su suka yi wannan tambaya. To su 'yan tawayen da suka yi tambayan nan, su ne muke ba amsa, kuma su ne muka cinye ƙungiyarsu da suka sa ta cikin gasa. Da haka kenan duk wanda ya ce an cinye ƙungiya, to kada ya fara cewa an cinye ƙungiya gaba ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Sai dai ya ce an cinye ƙungiya wani ɓangare?
Ta ɓangaren 'yan tawaye.
Ɓangaren 'yan tawaye. To bari ka ji shekarun da aka bamu cewa mu ansa wannan ƙalubale. Shekara 50 ne.
To. 2076 ake so. 2076.
Eh, so 2076 suka bamu kenan ko? To shine dai abin da aka bamu shekara 50. Saurara ka ji. Bari ka ji shekarun, Alaramma.
Mun baka shekara 50, wayannan guda 10, tilka asharatu.
Tilka asharatun
kamila. Yau ma mun ƙara maka guda 10. Yanzu mun samu guda nawa? A wa'azi na gaba ku jira mu ku ji sauran guda 10 da za mu cika guda 50 da yardar Allah. Dan Kala Kato, sai mun ba tambaya guda 100. Ɗaya kawai muke so ka ansa cikin tambayar guda 100. Ran da ka ansa ɗaya, mu ma za mu faɗo a yi da mu.
To, na farko babban abin jajen, Alaramma, daga cikin tambayoyin nan, akwai wata tambaya, ka san sun ji karatun da sun ji ilimin da ba su san da shi ba. Wato a shara-shaharan fi kitabillahi.
Ƙwarai kuwa.
Sai suke cewa to yanzu fi kitabillahi ita ce za a ce duniya ake nufi. Kuma ka san wani abin mamaki? Su wanda za su karanta aya daidai da aya ba su karanta ta daidai ba.
Gaskiya ne.
Sai da suka tsallake baki tara cikin aya. Kuma shi bai san an tsallake ba, shi wanda ya ja bakin shi ma bai san an tsallake ba, masu sauraron ba su san an tsallake ba. Shine an gyara masu fassara kuma suke mamaki. To bari a sa muku yadda kuka ja aya ma tukun. Sannan a ji shin wanda bai ja aya daidai ba za ma sai fassara ta daidai. Saurari ka ji, Alaramma. Bari ka ji yadda aka ja ta. Abin da aka tsallake cikin aya, zalika dinul qayyim. Saurari dai aya ka ji.
Tauba. Allah ce inna iddata shuhuri inda Allahi.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض.
Aha.
يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Yayi.
فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Bayan haka.
وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Dan Kala Kato, ga tambaya ta biyar.
Tambaya ta biyar ce kuma da ɓanna. To dole mu jajanta ma waɗanda suka gayyace su, ko kuma haka nan dai karfa karfa ne, ba gayyata aka yi ba, su suka yi ta zuwa garuruwan, suka yi ta hidindimu ana wasu wannan ɓanna a gari. A tsallake baki 13, ba hatara ba. Baki 13 ne aka tsallake.
Zalika addinin.
Eh, zalika dinul qayyim, baki 13 aka tsallake. Shi da ya karanta bai san ya tsallake ba, wanda kuma aka karanta, wanda aka jama baki shi ma bai san an tsallake su ba. Sannan kuma mai mutanen wurin su kuma suka yi kabbara, kuma ana jan wurin ya ce yayi. Ko baka ji sanda ya ce yayi ba?
Haka yaji.
Haka ya ce yayi. Kuma ka san shi mai auna ka auna ka da ina ga ya ɗan yi karatu, kawai yawon maula da ya cinye mai karatu.
Ya yi karatu ƙwarai.
Amma gaskiya ya yi karatu.
Ya yi sosai.
Mai auna ka auna ka ba Baka isa ka ce bai yi karatu ba.
Kwarai.
Matsalar da ya samu kawai yawon maula, ba har gasa ya taba ci ba.
Ƙwarai kuwa.
Mai karatu ne.
Mai karatu ne na gaske.
Amma yawon maula ne ya cinye tilawai.
Gaskiya ne.
Billahi allazi la ilaha illa huwa. A dai tsallake baki 13, ya zama kai da ka ja bakin nan baka gane ba, sannan wanda aka jamawa shi ma bai gane ba, al'umma wurin kuma sun yi kabbara, shi da aka jama kuma ce yayi. Suka gama kuma suka yi tambaya irin ta kahurai. Ka san su ba kahurai bane.
Ba karuwai ba ne.
Eh, amma tambaya iri ɗaya suke da ta kahurai, kwabo da kwabo, babu bambanci. Amma duk wanda ya ce masu kahurai to bai daidai ba. To a wannan bakin ne da basu ja shi daidai ba, aka gaya musu cewa fi kitabillahi anan ba wai yana nufin cikin Qur'ani ba. Ka san su yadda suka fassara? Ca suka yi to ga Qur'ani, tunda an ce inna iddata shuhuri inda Allah suna ashara shahran fi kitabillahi, an ce su watannin nan suna cikin littafin Allah, to yanzu a buɗa ina za a ga watannin? Eh, wai adiba to ina za a ga wata ciki? To yanzu sai suka ce, ka san wannan na Jalingo ya taɓa dama wannan fassarai, ya ce ai ana nufin hadisi ne kitabillahi anan. Ya ce domin an ce watanni suna fi kitabillahi, cikin littafin Allah. Muka ce a'a, mantawa kai. Wa qala allazina utul ilma wal imana laqad labistum fi kitabillahi, fi kitabillahi.
Ƙwarai kuwa.
Su waɗanda suka je lahira ne a firgice, aka ce ai kun zauna fi kitabillahi a cikin duniya, ba wai ana nufin sun zauna cikin Qur'ani ko cikin hadisi ba. Ka san su matsalar su shine ba su san abin da ake kira jinasi ba. Shine abu ya zo iri ɗaya. Yanzu can fi kitabillah ana nufin zaman da kai duniyar da ka zanna kuma ka zanna cikin kabari, to wannan zaman da kai, to ranar tashin alkiyama za a ce ai laqad labistum fi kitabillahi ila yawmil ba'si.
Ƙwarai kuwa.
To su ba su san jinasi ba, shine a ga abu iri ɗaya amma fassara shi ta sha bamban. Kuma yanzu yadda suka ɓata wannan bakin, to in sun isa su ce bakin nan ma daidai suka karanta shi.
Bai yiwuwa.
Duk ayoyin nan da suke batawa muna gyara musu, su ce to bakin ma daidai yake. Ai dan sun san shi za a buɗe aya, ko dan koyo zai diba ya karanta ya ce a'a, wallahi ba daidai bane, sun tsallake kaza.
Ƙwarai ku.
Ita kuma fassara sun san da ka ake yi, saboda haka sun san jahilai suke tarawa, sai su ce wallahi daidai muka fassara. Amma in kun isa ku ce bakin da kuka ja ɗin nan ma da na ce ba haka yake ba, ku ce haka yake.
Bai yiwuwa.
To in ko zaka canza baki, wallahi sai fassara ta canza.
Dole ne.
Na sha buga misali, mutum ya ce na je a ce baban suwa ne yayi sati gidanmu. Sati, ti ɗin nan da wasali ƙasa shine ti. Ba kwanan shi 7 ba?
Kwanan shi 7.
Amma da an ce baban suwa ne yayi sata gidanmu, barawo ne.
Wasalin ne kawai.
Kun bambancin wasali ne, ko ba haka bane?
Ƙwarai kuwa.
Kuma yanzu bari ma misali da zaka gane karara, inda zaka gane ana faɗin abu amma ma'anar shi daban, ba wanda ka sani ba. Yanzu misali a ce ina da wani da nake so a nemo mani, a ce akwai Ali, ga wani kuma shi ma sunan shi Ali, ina iya cewa ya je nemo man shi. Bayan ya nemo, zan iya tambaya ka arama in ce na ga Ali ya dawo, ya ga Alin kuwa? Zaka iya cewa iya gan shi. Duk ya zama sunan su Ali kenan.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu za a iya yin kuma bakon mai kwamfuta ya zo ya tadda Malam Bishir kwamfuta, suna haɗuwa suka tafa, in ce Ali ya ga Ali.
Haka yake.
To shi Malam Bishir sunan shi Ali?
A'a.
Wancan din ko sunan shi Musa, kawai inda suka haɗu, shi ma mai kwamfuta ne, Bishir ma mai kwamfuta ne, in ce Ali ya ga Ali.
Kowa ya fahimci abin da ake ne.
Duk Bahaushe, amma misali mai koyon Hausa ya zama yanzu yake koyo, in na ce Ali ya ga Ali, da Bishir kwamfuta da wancan mai kwamfuta, ca zai duk sunan su Ali.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ya rantse ya ce gabana aka ce Ali ya ga Ali.
Ƙwarai kuwa.
Ko Kuma amma duk cikin su ma ba Ali.
Ba Ali.
To irin wannan abin su ke ba su ganewa, ba su san shi ma Qur'ani yare ne na Larabci. Yadda ka san a Hausa za ka yi wani abu, amma wanda ya kware kan yaren ya san kaza ake nufi. To shi ma Larabci haka yake.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Amma wannan abin ka san su ba su kai nan ba fa.
Na.
Ba za su gane ba. Allah.